Nama babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da aka turo ƙofa. Kamar ya yi yawo sosai gurin dillalai kafin ya samu gidan da yi masa, ya ɗau hoto ya tura ma Maryam ta WhatsApp. Ta gani ta ce yayi kafin suka yi ciniki ya gaya mata. Ta ce a tura akan namba aiko aka tura, sai da suka ga alert kafin suka bashi takardun gida. Yana hanyar komawa gida sai ga kiran Khalid da kamar ba zai ɗauka ba, komai ya tuna sai ya ɗauka. So gaisa a mutunce Khalid ke tambayansa ina Khadija. Ya yi ga missed call ɗinta, ya kira wayanta bai shiga ba. Murmushi Kamal ya yana shafa sajen da ya kwanta masa a fuska kafin ya ce tana gidanku, na sake ta saki uku, dalili ko da aure na tafi maza ta je ta kwaso ciki. San ba zan iya zama da mazinaciya balle a shafa min ga maya maya. Dama can ta watsar a titi kafin kuka saka ya ta kuka liƙa min, shine har wannan ɗan iskan ƙanin naka yake ci min mutunci akan na rabu da rigar da bata da wuya. To gida na bar muku tsiyarku, haka ofis ma waɗanda ba su gaji arziki ba. Don haka ku je ku nema wa ɗan cikinta uba, don wallahi ba ni ba ne uban shi, har kar wanda ya liƙa min ɗan shege. Ya ja tsaki. Sai wani ko in kula yake gaya wa Khalid maganganu. Yana kai ƙarshe ya kashe wayar, ya kashe ta gaba ɗaya, yana ci gaba da jan tsaki. Khalid da mamaki ya cika, shiro waya yake daga kunnensa yana duba sunan, yana mamaki cewa kamar ne ke gaya masa maganan nan, ko mafarki yake ko kunnensa ne ke gaya masa wannan mummunan maganan. Juya akalan motar shi ya zuwa gida. A waje ya fakin ya shiga da kafar shi. Da sauri falon ya isa. Khadija cike da farin ciki tana ba abban su abinci, shi ma yana farin ciki. Ko da ta gaishe shi lafiya kawai ya amsa da shi a taƙaice. Ya nufi bedroom ɗin umman su. Khadija ko ta kansa bata bi ba, saboda ta san halin shi yana da maskilanci, idan ya motsa haka yake. Kallon shi suke, shi ma su yake kallo, duk ya biya ya matse, kamannin shi ya canza. Karasa shigowa ya ce, Khalil, wai me ke faruwa ne tsakanin Kamal da Khadija? Ya tambaya yana mai zama kan kujerar ɗakin. Sai da ajiyar zuciya Khalil ya ce, Kamal ya yi abin da ba mu yi zato ba, tabbas mun kawo shi inuwa ya mai da mu rana. Umma da mamaki take kallon su, ta ce, wai me ke faruwa ne? Ku faɗa min, kun sa zuciyata cikin ruɗani. Umma, ya zama dole ki sani abokin wuka shi ake gawa mutuwa. Ba mu da mafi kusancin dangantaka kamar ki, amma duk mai zaki ji dan Allah ki danna zuciyarki. Umma, ki ta nuna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowane bawa da kaddararsa yake tafiya. Allah yana jarabtar mu ko ta wani hanya don ya gwada imanin mu, wannan jarabawa ne Umma. Cikin sanyayyen murya Khalil ke magana, zuciyar Umma ta wani tsinke. Haka Khalid tsoronsa ɗaya kar a ce da gaske cikin jikin Khadija shege ne ba na Kamal ba. Murmushi Khalil ya yi tare da sa hannu ya shafo fuskan umman su da ita ma shi take kallo, ce wallahi Umma, Kamal ba ɗan halak ba ne. Nan ya kwashe duk abin da ke faruwa ya faɗa ma Umma da Khalid. Umma babu abin da take face matsar hawaye. Khalid ko gaba ɗaya zuciyar shi bugawa take, jijiyoyin kansa sun fito ruɗu. Nan shi ma ya kwashe yadda suka yi da Kamal ya faɗa musu. Umma face majina ta ce, ba na son ƙarya, Kamal ba zai taɓa yin haka ba. Umma, dama mun san ba lallai ki yarda ba. Faɗan Khadija ta turo ƙofa tana shigowa da ido duk suke binta cike da tausayawa. Zama ta yi a gefen Umma tana kallon fuskar Umma, ta ci gaba da faɗin, Umma, zan kira muku Zainab ta zo ku ji daga bakinta. Zainab ƙawar arziki ce, duk wanda ya same ta ya hamdala ga Ubangiji mahalicci kowa da komai. Tana yawan gaya min duk wanda ya rungumi haƙuri tabbas zai rungumi nasarori masu yawa a rayuwarsa. Zainab ita ta rinka tausaya min, tana sausana, tana nuna min babu inda ya kai ɗaki na daɗi. Duk daɗin gidan iyayena, gidan Kamal ya fi shi. Na ɗauke Maryam ƙawa mafi soyuwa a zuciyata, abokiyar rufin asiri, amma da ita Allah ya jarabce ni, ta ci amana ta, ta ha'ince ni. Cikin nan da ke jikina babban rabo ne da ya tsaga tsakanina da Kamal. Da rabon nan bai gifta ba, da hakan zan baro gidan shi bani da ko tsuntsuma. Mahaifiyar shi ita ce shaida na ta uku. Ita ce shaida na ta uku bayan Allah, Zainab sai hajiyarsa ne kaɗai suka san zaman Zaman wahalar da na yi a gidan Kamal, amma da yake komi ya yi farko akwai ƙarshe, sai yau ne ƙarshen zamana ya zo da shi. Duk da ina cikin ciwo a can ƙasan zuciyata, ya zama dole in rungume haƙuri. Kuma cikin sanyin murya mai karyar da zuciya duk wanda yake sauraron maganganun da ta yi magana. Umma girgiza kai ta yi tana taɓa baki yayin da hawaye ke bin saman kumatunta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Umma ta yi kafin ta ce, to Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma yaron nan ya mana abin da ba mu zato ba. Ai wallahi yau sai ya bar gidan nan, na faɗa masa tunda ba na uban shi ba ne. Faɗin Khalil. A'a, ba za a yi haka ba, ka ƙyale shi da halin shi, kowa ya nagari don kansa. Faɗin Khalid. Ni duk ba wannan ba, Allah ya raba ta da cikin jikinta lafiya, tana haihuwa ko nono ba zan bari ta bayar ma ɗan ba, zan ɗauke shi in je in aje musu da hannuna tunda ba su san mutunci ba. Uwarsa tana sane ake cin mutuncin ƴata, ta kasa ɗaukan mataki. Faɗin Umma cikin ɓacin rai. Mai jaririyar da bata san komai ba ta yi. Umma, ku yi haƙuri, abinda haƙuri bai ba da ba rashin sa ba zai kawo ba Umma. Faɗin Khalil kenan. Shiru kowa ya cikin su, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi. Ina wuni kawo? Faɗan Kamal da ya duka gaban Alhaji Rabaran yayin da Maryam take daga ɗaya kujerar mai kallon Alhaji Labaran cikin guest house ɗin shi. Lafiya lau, alhamdulillah Kamalu ko? Eh kawo. A taƙaice ya amsa cike da ladabi kamar yana magana da ubansa. Allah sarki, sanda aka yi bikin ku da Maryam bana ƙasan nan, ina taso in zo in ga gida kuma Allah bai yi ba, sai gashi ta kira ni wai an kore ka inda kake aiki. Na ce to ka zo a baka manaja a kamfanin mu. Na haɗa jakakkuna na Dubai. Cike da tattako yake magana kamar mutum mai mutunci kuma kamar da gaske uncle ɗinta ne. Murmushi kamar da ya ce, Allah sarki, Allah ya ƙara arziki kawo, Allah ya saka da alkhairi ya sa ka fi haka, kuma mun ga gida mun gode, Allah ya kare ka da sharrin masharanta. Murmushi Alhaji ya yi baki idan Kamal ya kashe wa Maryam ido, ita ma ta maida masa har da kiss kafin ya dubi Kamal da kanshi ke ƙasa ya ce, amin, ku taho da takardun karatun naka ne koko? A'a, ban mu taho da shi ba kawo, sai dai in je in ɗauko. Ai kam da ka kyauta don ina so ka tafi a satin nan. Miƙewa ya dubi Maryam da ke danna waya ya ce, honi mu je ko na barki na barki, honi mu je ko na barki na dawo. Murmushi ta tare da kashe masa ido guda, ta wani kashe murya ta ce, je ka dawo, za mu zanta da kawo kafin ka dawo. Oke, ya faɗa tare da musallama ya fita da niyyar zai je ya dawo. Kamar jira suke fita ta miƙe tana bin bayan shi da harara ta saki a ƙofar ta juyo tana tsaki. Buɗe hannu Alhaji Labaran yayi da gudu ta faɗa jikinsa suna dariya tana goga masa breast ɗinta a ƙirji. A tare suka sauke ajiyar zuciya, sai kai hannunta shi ya kamo breast ɗinta ya fara matsa su yana lumshe ido yana sauke ajiyar zuciya haɗe da baki. Haɗa bakinsu suka yi suka fara aika ma junansu zazzafan kiss. Cikin mintuna ƙalilan suka cire ma junansu kaya suna romancing ɗinsu. Nishi kawai ke tashi a falon har ya kai ya afka mata abin takaici. Ta dubura ya fara amfani da ita kafin ya dawo fuzi ɗinta, sai da suka gaji don kansu suka rabu da juna. A tare suka yi wanka suka shirya, sun gama sa kaya kenan suka ji ana buga ƙofa. Ɗan gajeren tsaki ta sa kafin ta zo ta buɗe tana ɗaura ɗan kwali. Murmushi suka saka ma juna kafin ta bashi hanya ya zo ya shige cike da ladabi ya ba Alhaji Labaran takardun shi. Sai wani muzurai yake kamar mutumin arziki ya duba kafin ya ce musu su tafi. Yana nan zai kira Maryam, komai ke tafiya zai ji. Cike da farin ciki suka tafi bayan ya bashi bandar ɗin wanke guda biyar. Sai murna yake yana cewa Maryam, kawun naki akwai kirki. Sai dai kawai ta ce mai hmm, sai surutu yake zuba mata kamar sakin wawa tana dariya. Zuwa suka zaɓi zaɓaɓɓun furnitures aka kai musu sabon gidan. Kamfani suka shirya musu komai, tsofaffin kayanta kuma ta sa aka kwashe aka kai gidansu, ta ce musu tashi za su yi kuma ya canza mata kaya. Murna mom ɗinta take ta yi da shi ma Kamar albarka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya kafin tafiyar Kamar. Kullum Maryam tana tafiya wajen Alhaji Rabaran ya yi amfani da ita da sunan ta je maganar tafiyar shi. Shi ko sakaran yana gida, ana can ana cin matar shi, ana bata kuɗi sosai tana kawo masa. San bai damu da fitar ta ba, damu da fitar take ba, gani yake ba shi da masoyi kamar Maryam. Ta fi masa uwarsa, don uwarsa goyon bayan wanda ba su ƙaunar shi take yi a faɗarsa. Maryam ko Allah Allah take kamar ya wuce Dubai su tafi yawon zagaye duniya ita da Alhaji Labaran. Ya mata alƙawarin ba a Ƙasar da ba zai kai ta ba in har tana ba shi haɗin kai yana amfani da ita ta bayanta. Ita dama burinta bai wuce a ce tana cikin mata masu kuɗi wanda ake faɗansu ake nuna su a ƙasar Najeriya ba. Burin Jarma yana gab da cika da ta yi tunanin Kamal ɗan wani ne a ƙasar nan shi yasa ta yi shige da ta yi tunanin Kamal ɗan wani ne a ƙasar nan shi yasa ta yi shige da fice ta aure shi, sai dai ta aure shi ta gane, sai ta aure shi ta gane ashe da dukiyar gidan ba dukiyar gidan da dukiyar gidan su Khadija yake taka rawa. San ba ta so ya sake ta ba, ta so ya sake ta ba in ya sake ta san ba ta so ya sake ta in ya sake ta ba za ta samu freedom sosai a gida ba kamar yadda take samu a gidan shi, ta fita sanda take so ta dawo sanda take so. Bayan sati ɗaya kamar ya tattara ina shi ina shi ya ɗaga sai ƙasar Dubai. Maryam har da kukan kissa. San bai yi tunanin zuwa ya gaya wa mahaifiyar shi abin da ke faruwa ba. Sannan ya manta da ita, ya shafe ta a kwakwalwarsa. Yana barin ƙasar da kwana ɗaya Maryam ita ma suka ɗaga zuwa ƙasar China ita da Alhaji Labaran. Bayan ta je ta ma iyayenta sallama za su tafi Dubai da Kamal, sai addu'a suke mata. Da ta tashi tafiya ta ba su kuɗi masu yawa, ta ce in ji Kamal a ba su, sai murna suke da masa da shi masa albarka da masa addu'a. Khadija ko hankalinta kwance yanzu tana gida kullum tana liƙe da mahaifinta da tun dawarta yanzu sauƙi alhamdulillah. Yayinta komai suka gani na haihuwa kwaso mata suke kamar za su buɗe kanti don tana gab da haihuwa, ririta ta suke kamar kwai cikin cokali. Ranar da Zainab ta zo, tun da Khalil ya ƙyalla ido ya ganta, tun da Khalid ya ƙyalla ido ya ganta, yarinyar ta shige masa yana janta da hira. Khalid yana da faran-faran da son mutane, saɓanin Khalid da yake ɗan gigiwa da ɗaga kai, shi gani yake har yanzu bai samu macen da ta mai ba a Najeriya. Gaisuwar da ta mai da ƙyar ya amsa yana wani ciccin magani. Ko da Zainab za ta koma shi ya kai ta gida, ya shiga ya gaida mamanta kafin ya nemi izinin fara neman aurenta a wajen yayanta Zayyan. Mama ta ji daɗi ta musu fatan alkhairi. Sai bayan tafiyar Khalil Zainab take ma mama labarin mutuwar auren Khadija. Mama har da ƙwalla saboda tausayi tana ta ma Maryam ƙorafi tofin alatsi ne. Soyayyen Khalid da Zainab ba ƙaramin daɗi ya ma Khadija, ta san komai banza za su ƙara kusanci sosai da Zainab ɗinta. Auren yayanta ta zama familin su. Umma, zan tafi awe, in na gama zan je in duba Hajiya. Wallahi Umma tausayin Hajiya take bani, ba ta da kowa sai Kamal, gashi yau ya juya mata baya. Wallahi Umma duk abin da yake ba a cikin hankalinsa ba ne, wata rana in abin ya sake shi zaki gansa. Khadija ce ke ma Umma magana yayin da take yafa mayafinta a kai. Ummar take zaune a falo tana kallon Sunna TV ta wani katse ta rai ɓace ta fara magana. Yi min shiru wawiya sauna, ina son shi. In son shi kike kwashe kayan ki koma gidan shi, kin ji mara zuciya kamar ba baka ziniya ba. Anya kin sha nonon kuwa? Kin sha nonon Katsinawan kuwa? Tantama nake yi. Murmushi ta ce Umma kenan, Allah ya wuci zuciyarki, na tafi sai na dawo. Har ra Umma ta wurga mata kafin ta ce to a dawo lafiya, zaki iya tuƙi kuwa? Eh Umma zan iya insha Allah. Allah ya tsare, amin Umma, kafin ta sa kai ta fita. Tafiya kaɗan ya kai ta asibiti. Bayan ta yi fakin motar ta fito da ƙaton tsitsisin cikinta da haihuwa ko yau ko gobe. Ta rufe motar, juyawan da za ta yi wa za ta gani da tun fitowarta ya kafa mata ido, kallon ta yake kamar Khadija. Ita ma kallon shi take da tun rabuwarsu ko a hanya ba su ƙara haɗuwa ba. Sai yau haka kawai ta tsinci kanta da sakin murmushi. Da mamaki ya kallo ya kallon ta, shi ma murmushin ya saka mata. Duk da suna nesa da juna, a hankali take ɗagawa kafanta tana takawa ta isa inda yake tsaye kusa da ƙofar shiga reception ɗin asibitin. Ta ce Khalil, ashe rai kangare, ya bayan rabuwa? Lafiya lauya mai gidan? Jim ta ɗanyi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce waye ba lafiya? Cikin basar zancen ya ce wallahi Daddy ne ba lafiya. Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Cike da tausayi ta yi maganar, ya amsa da amin. To bari in shige. To Allah ya raba lafiya, amin, ta amsa a taƙaice kafin ta shige. Bin bayan ta yi da kallo yayin da wani abu yake taso masa daga can kasan zuciyarsa. Bata jima ba layi ya zo kanta, ta shiga ta ga doctor. Fitowar ta bakin ƙofar reception ɗin ta ƙara iske shi yana tsaye ya zuba hannu a aljihu. Tun da ya ganta hankalinsa ya kasa kwanciya, da ƙyar ya cire ta a zuciyar shi, shi ma sai da aka haɗa da roƙon Allah gashi lokaci ɗaya da ya tozali da ita ta taso masa da gyamban da ya yi wuyar kwarkewa a zuciyar shi.
Da har yanzu ya kasa kallon wata ɗiya matsayin mace, balle har ya fara soyayya ya aure. Ita ko ta manta da shi har da cikinta na haihuwa ko yau ko gobe. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mai akan kumatu, sai sa hannu ya ɗebo su a hankali ya furta, ya zama dole. Ya zama dole in cire ki a raina Khadija. Har ta gitta shi ta wuce, sai kuma ta tsaya ya juyo ta dube shi, ta juyo ta dube shi. Ita ma ita ya zuba ma ido. Bai so ya cika shige mata saboda akwai auren wani a kanta. Yauwa mu je in gaishe da daɗin kafin na wuce. Maman yan biyu ta ji an faɗa a bayan ta juyawa ta yi ta ga Saudatu ƙanwar Zainab ce. Murmushi ta suka gaisa, ashe abin da ya faru kenan, Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi, Maryam bata kyauta ba. Allah ya sa da kin hau ki samu miji ki aure ki auro wanda ya fi shi. Gaban Khadija ya yanke ya faɗi ya ce rasu jin magana Saudatu, satan kallon Khalil ta yi ta wutsiyar ido. Ta ga hankalin shi baya kansu don san bata so Khalil ya san Kamal ya sake ta balle ya mata dariya ya ce Allah ƙara a zuciyar shi, ko a zahiri bai nuna mata ba. A zahiri idon shi na kallon wani waje yayin da hankalin shi da zuciyar shi ke gare ta, bai son ya fiye kallon ta kar zuciyar ta wargaje. Yana jin abin da Sauda ta faɗa sai da gaban shi ya faɗi, amma wannan mijin nata bai da mutunci, da ciki ya sake ta, lallai kam in har ko bazawara ce tana haihuwa ba zai bari wani ya riga shi ba, zai nemi a ɗaura masa aure in dai ta amince. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, wallahi ajiya ta sauke ajiyar zuciya tana addu'a, alhamdulillah Khalil, alhamdulillah Khalil bai ji ba, hankalin shi bai wajen su, kafin ta ce amin, ya su mama da zai? Wallahi suna lafiya, na zo gaishe da mama, maman ƙawata ne ba ta da lafiya. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya, ki gaishe su za su ji, ki gaida Umma da Abba da Fatima, za su ji insha Allah. Wucewa ta shiga cikin asibitin. Ɗan saki ta yi Sauda ta ce ta cika surutun tsiya, ko ina ruwanta da mata jaje, oho mu je ko, ya faɗa yana ɗan satan kallonta. Maganar da ya katse maganar sai ya katse mata tunani inda ta ce ta ƙaƙalo murmushi kafin ta ce to, yana gaba tana bin shi a baya har ta kai da har ɗaki da aka kwantar da daɗin shi, har ƙasa ta duka ta gaida mutanen ɗakin, ta tambaye su ya mai ciki, suka amsa mata cike da sakin fuska don duk sun santa a wajen Khalil. Ɗakin sa sai da aka mai da gaske aka bar shi a ɗakinsa, sai da aka mai da gaske aka bar shi aka raba shi da hotunanta a waya da laptop aka gwada mai, haramun ne matar wani ne, kowa da mamakin ganinta da shi suke yi. Gaida daɗin shi ta yi, ya amsa mata ba yabo ba fallasa, ya tambaye ta ya mai gidan, ya iyayenta, ta ce suna nan lafiya. Khalil ya ta juya ta tafi ta min sallama. Khalil ya taka mata har gaban mota yana taso yana ta sanya mata tambaya ashe ba ta da aure yanzu, amma rashin ganin fuska ya sa shi haɗiye maganarsa. Shiga motar ta ta wuce komawa ɗakin da mahaifinsa ke kwance ya zauna. Duban shi ɗinsa ya ce wannan ba yarinyar da kake nema kashe kanka akan ta ba ne, jibe ta har da ciki ta manta da banzar soyayyarka. Da ɗan mamaki suka ga ya saki murmushi yana so ƙeya, ba wani damuwa a fuskar shi, kamar maganar abin murmushi aka yi bai ya taɓa baki ce dad ai yanzu ba ta da aure, shi ma yaron da suka zaɓa fiye da ni ya sako masa ita, rabo na ce dama ina ji a jikina za ta dawo gare ni wata rana. Dalla yi ma mutane shiru sha-sha-sha, yanzu kana saurayi za ka auri bazawara. Ya shi an ta ishi ta katse shi a zale, kai wa ya gaya maka an sake ta? Faɗan dad murmushi ya ƙara yi. Ya ce wallahi dad ba ita ta gaya min ba, ji ne suna magana da wata tana mata jaje, bata ma ba ma ta bani fuskan in yi mata magana ba, ko da na tambaye ta ya mai gidanta kar da zancen ta da wata zancen daban. To masha Allah, in Allah ya sa na tashi zan bincika in ga ko haka ne sai na nema maka aurenta. Ai ba ita ta ƙi shi ba Aisha, biyayya ta yi ma iyayenta, tana son shi aka raba su. Aisha ba haka ta so ba, ta so dad ɗin su ya ce bai yarda ba don akwai yarinyar ƙawarta da take matuƙar son Khalil amma bata ishe shi kallo ba, ta so dad ɗin su ya samu su.
Ya samu su yi ta kawo masa batun Amira, dole a cusa mai ita ya amsa, amma sai ta san yadda ta yi, sai ta san yadda ta cusa masa Amiran a ransa ta raba shi da wannan mai ruwan aljanin. Fara'an Khalil ya ƙara faɗaɗa jin abin da daɗinsa ya ce. Gajeren tsaki Aisha ta ja. Lale marhaban ga ɗiyata albarka. Cike da murna da farin ciki Hajiya ta karɓi Khadija. Khadija faɗaɗa fara'ar ta ta yi, ta ce, "Hajiya, barka da wuni." Tana magana tana zama kan kujera. Samina nauyin jiki ya haƙuri. Khalid ya zo yana faɗa min abin da yaron nan na yayi, na yi kukan takaici, kunya ya hana ni ɗaukan wayar ki wallahi. Kasa ta yi da kanta tana murmushi ta ce, "Hajiya, ba komai, ni da shi ɗaya ne, komai ma komai yi ma kai ne haka ne. Allah ya sauke ki lafiya, amin." Sun jima suna hira, sai wajen la'asar ta tafi gida. Hajiya sai hawaye take yi tana ta bata haƙuri. Maryam ana ƙasar China ba abin da ta rasa. Alhaji Labaran ya yi luwaɗi da ita, abokanansa su ma su yi satin su biyu suka tafi London. A nan ma bata canza zani ba, ta zama kamar taxi no garage, kowa ɗiban ta yake. Daga London suka wuce Germany, yawo kawai suke ƙasashen duniya, tana ɗaukan hot pics tana tura ma ƙawaye, suna ƙara fasa mata kai, suna zuga ta. Ƙara haɗuwa da manya-manyan gogaggun mata 'yan bariki da suka fi ta iyawa, ya ƙara gogar da ita. Suka canza malamai masu mata aiki. Ta canza malamai masu mata aiki, ta yi ta bar bokayenta na Najeriya. Masha Allah, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana like haɗi da comment domin jin ra'ayinku, gyara, ƙorafi. Gami da yabawa, mun gode da kasancewa ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.